Nazarta Hausa Novels.
Yadda har fita ma sai ta gagare su saboda kunya. Sannan ko su Abba sun ji za mu ce ba mu san yadda aka yi ba. Dariyar farin cikin Mus'ab da Ahmad suka saka haɗe da rungumar ya Faruk da ke ta murmushin jin daɗi shi ma. Bayan sati ɗaya. Khalid na kwance yana ta scrolling a Facebook ya ci karo da dogon rubutu mai ɗauke da hotunan Umma Ƙarama da Uncle Abbas da kuma Uncle Junaid. Ganin fuskokinsu da kuma rubutun da aka yi da manyan baƙi daga sama ya sa shi miƙewa zaune da sauri haɗe da ƙurawa rubutun ido inda aka rubuta maciya amana uku. Tiryan tiryan Khalid ya karanta labarin tas inda babu wani abu da aka ɓoye akan cin amanar da suka yi, har da asirin da aka yi wa Abba Ƙarami na sata da bai kama shi ba ya kama ‘yarsa mace ɗaya tilo. A sukwane Khalid ya fito ya hau kiran sunan Mami da ƙarfi. Mami na zaune ita da Anta Hajara suna firarsu suka ji mahaukacin kiran da Khalid ke kwaɗa mata. A firgice har suna rige-rigen fitowa. Mami ta ce, "Lafiya Khalid?" Fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ya ce, "Mami, na cuci kaina, na shiga uku, ni daman na san Mumtaz mutuniyar kirki ce wallahi." Kallon kallo Mami da Anta Hajara suka yi kafin Mami ta ce, "Me ya faru kake kira ma kanka shiga uku?" Cikin kuka kamar wani ƙaramin yaro ya miƙa mata wayar. Hannunta har rawa yake wajen ƙoƙarin karɓa. Shiru ta yi ta bi wayar da kallo, bata san mutanen da ke cikin hoton ba, amma content ɗin saman ya ja hankalinsu ita da Anty Hajara har suka tsunduma cikin labarin. Tun kan Mami ta kai ƙarshe take furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Hajara kanta jikinta yayi sanyi tana tuno fuskar Mumtaz. Kukan da Khalid ke yi ya karyar musu da zuciya, sai ga Mami ita ma sharɓe-sharɓe da hawayen nadama da dana sani. Shi yasa bincike yake da kyau kafin ka yanke hukunci. Kuma gaggawa aikin shaiɗan ne. Ranar haka Khalid da Mami suka yini cikin juyayi da dana sani. Kamar yadda Khalid ya ga wannan rubutu game da su Abbas, haka ya karaɗe lungu da saƙo na ƙasar. Uncle Kasim na gani ya yi murmushi a fili ya ce, "Na san ba kanwar lasa ba ne kai Faruk, ka yi ƙoƙari." Gaba ɗaya fita ta gagari Uncle Abbas da Junaid. Ga tsiyar da ke tsakaninsu da ta kunno kai mai zafin gaske. Umma ƙarama kam tun sanda Abba Babba ya bata tikitin sallama ta ƙi yarda ta sanarwa da iyayenta abin da ta yi. Sai da wannan rubutu mai ɗauke da hotunansu ya bayyana aka san komai. Abin duniya suka taru suka yi mata yawa, ga tsana daga wajen 'ya'yan cikinta, ga kuma tsana daga nasu gidan, rana zafi inuwa ƙuna kenan. Abba Ƙarami tun yana hospital ya sa aka gyara mishi ɗaya daga cikin maka-makan gidajen shi. Kai tsaye ya ce ya gama zama da kowa, nesa nesa tafi. Hakan kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa mama ba, don sanda ya sanar da ita kasa ɓoye murnar ta yi sai da ta rungume shi. Haka ya Faruk ya yi ta up and down har sai da shirin gidan ya kammala, sannan aka sallami Abba Ƙarami. Direct sabon gida suka wuce. Sai da aka kwana ɗaya tukun mama ta je can gida ta kwaso abin da take so, daga nan ta rabar da wanda ba ta so. Duk da 'yan uwan nashi ba su ji daɗin hukuncin da Abba Ƙarami ya yanke ba, amma hakan bai sa sun hana shi ba. Sanin irin haƙurin da ya yi da kuma ɗawainiyar da yake kan yi don ba dainawa ya yi ba. Bayan wata 9 da 'yan kwanaki, ya Faruk na kwance waya kare a kunnen shi suna magana da Mus'ab da ya fita shigo da wasu kaya na ɗaya daga cikin kamfanin Abba Ƙarami da shi ke managing yanzu a maimakon Uncle Abbas. Mumtaz na zaune akan dadduma ta yi zaman tahiya, ga uban turtsetsen cikinta a gaba, haihuwa yau ko gobe. Ta gama karatun tahiya tana son ta miƙe tsaye amma ta kasa. Ya Faruk hankalinsa na can kan wayar da yake. Hannunta ta tafa alamar magana, shiru bai ji ba. Sake tafa hannuwa ta a karo na biyu. Sannan ya Faruk ya farga da tafin nata. Sallama suka yi da Mus'ab ya taso ya matso kusa da ita ya ce, "Menene?" Alama ta sake yi mishi da hannu. Shiru ya Faruk ya yi ya bi ta da ido don har ga Allah bai fahimci me take nufi ba. Da dai Mumtaz ta ji kamar bayanta zai balle ta ce, "Ai shikenan, ai sai ka ɗaga ni tunda ka sa na ɓata sallata." Kwashewa da dariya ya Faruk ya yi ganin yadda har idonta sun cika da ƙwalla. Sai da ya miƙar da ita tukun ya ce, "Yanzu dai in kin huta kin yi sallar a zaune. Tunda in kin yi sujada ba kya iya ɗagowa ta daɗi." Banza ta yi da shi ta wuce can gefen gado ta zauna tana mai da numfashi. Kallon ta ya cike da so da ƙauna haɗe da tausayawa ya ce, "Insha Allah kin kusa sauke su ki huta ke ma. Allah ya yi miki albarka matata." Lumshe ido ta yi, a ko da yaushe ya Faruk na sa ta jin nutsuwa a rayuwarta. Ko kallon shi ta yi takan tsinci kanta cikin farin ciki haɗe da godiya wajen Ubangiji. Cike da shauƙin so ta ɗora kanta a kafaɗar shi, shi kuma ya zagayo da hannunsa kan ƙaton cikinta yana shafawa a gurguje.
Mom ɗin Asiya da ta samu ta anshi nata tikitin daga wajen Uncle Junaid ta je ta maka Tike a kotu tana neman wa ‘yarta saki. Hakan aka yi ta tafka shari'a har Allah ya ba su sa'a ta samu sakin, sai dai ba a jima da sakin ba cikin Tike ya bayyana a jikin Sakina. Hankalin Sakina ba ƙaramin tashi yayi ba, haka suka yi ta fama wajen ganin bayan cikin nan, amma da yake duk abin da Allah ya yi niyyar halitta babu makawa sai ya yi, haka suka haƙura har ‘yar Tike ta zo duniya ba don ransu ya so ba. Alhamdulillah, godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani dama na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Lauje Cikin Naɗi. Na gode, sai mun sake saduwa da ku a wani sabon littafin. Taku har kullum Maman Yasmin.
Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya, wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda 9, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, amma ina? Mummunan Mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa.
Mummunan zato.
Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Littafin Hausa.
Kai,
Ya haɗu sosai.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.
Albishirinku masu sauraro, duniya a tafin hannunku, yau ma ga mu ɗauke da wani sabo gadagal.
Hakika a wannan karin za ku sha mamaki, ilimantarwa, faɗakarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Duka a cikin wannan shahararren littafin, wato Wani Hannun ga Allah.
Ya sami kyakkyawan rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Mrs. Suleiman Zainab Falalu.
Kar ku sake a barku a baya, ka ji da kunnenka ya fi a baka labari. Wani Hannun ga Allah.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi. Duk arzikinka, duk ɗaukakarka, duk iliminka, kowaye kai, akwai ƙaddarar da ba za ka iya kauce mata ba. Ɗagawa da izgilanci da nuna isa na tare da izzar mulki. Azal.
Zahiri a wannan littafin za ku ilmantu sannan kuma za ku nishaɗantu.
Azal.
Azal ya yi daban da wanda kuka saba sauraro.
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin. Kai,
Ya haɗu sosai.
Azal. Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share. Duniya ta yi mata ranɗanɗan yawon bariki da kuma sharholiya da jan hankalin samari duk inda ta gifta ya sa ana mata take da Laila. Gangar sheɗan ke yi mata kururuwa a kanta. Ruɗin duniya shine abin da ta sa a gaba. Laila.
Sarƙaƙiya mai sarƙe rayuwa, duniya budurwar wawa, wai shin laifin waye? Laila. Za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu a cikin wannan littafi mai suna Laila. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.